Na gaya muku wannan muguwa aika-aika ko wannan butulci da mai girma gwamna ya tabbatar da shi kansa mai gidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in Allah da ba inda za su je. Duk da na ji a Government House yana surutu, ya maɗaurin ki ɗaya, waye ya mutu, dukkaninsu kansa a haɗe yake. Yau ga ba a ci Talatar Laraba ba, mai girma ɗan majalisar tarayya ya gayyaci gwamna a zo a buɗe makaranta sabuwa dal a Hagagawa, cewar an baiwa gwamna goron gayyata, amma ana zargin ya bijire wannan kin zuwa. Kuma na ji Kawu Sumaila yana salar bahani, zance ba kai ba gindi, yana yi wa su gwamnati ma habaici. Duk mutumin da ya shigo wannan APC ba da zuciya ɗaya ba, Allah ka fitar da shi. To duk jihar Kano, ina tabbatar muku za ku karɓi hukunci a hannun 'yan dangwale, domin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau su suke da 'yan dangwale a jihar Kano. Kano tasu ce. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, baka da jam'iyya, shigo jam'iyyar mu ta PDP. Mun yi zaman larura da kai a baya, ka san mu, mun san ka. Saboda haka ina tabbatar maka mukaman nan dukkaninsu ku fito da su, ku kasa su a faranti a fefe, da kai da Dr. Malam Ibrahim Shekarau, ka ɗauki wani, malam ya ɗauki wani, jam'iyyar PDP ta ɗauki wani, a kafa gwamnati wadda ina tabbatar maka za a yi gwamnati ta kirki ta taimakon al'umma, maslaha duk wani mutumin jihar Kano da Najeriya, domin jam'iyyar PDP ta ɗau saiti, ita ce jam'iyyar PDP.